وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, yau Alhamis, 4 ga watan Shaban, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma 18 ga watan uku shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya da mu za mu ci gaba da karatu shi wannan littafi Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Littafi ne da ke karantar da mu ibada da kuma mu'amala. Muna cikin kitabun nikahi ne, wanda a karatunmu da ya gabata mun karkare bayani dangane da abin da ya shafi khiyar, wato aiboban da suke samun ma'aurata ya kuma sababar da ba ɗayan ma'aurata zaɓi, musamman idan ya zamana an yi auren a dukunkune, ɗayan ma'auratan bai san ɗayan na da wannan lalurar ba. Ƙarshen babin muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Sabon babi da za mu tashi a kai shine babu ishratin nisa. Wannan babi zai magana akan ishra, mu'amala da mata. Kalmar ishra, mun ga ba jimawa muka gama karatu, muka gama karanta littafin Kitabu Ishratin Nisa na al-Imam an-Nasa'i, Allah ya masa rahama. Yanzu za mu tashi a wannan babi, ishratun nisa. Me ma'anar ishra? Idan an ce ishra, ain kasra ain, akan ce ishra bi ma'ana mukhalata wal musahaba min al-ashira. Allah ta'ala ce wa anzir ashirataka al-aqrabin. Idan an ce ishra, yana ɗaukar ma'anar cakuɗeɗeniya da haɗuwa ta zamantakewa. Amma a yaren shari'a, idan aka zo maganar aure aka ce ishratun nisa, ana nufin ma yakunu baina zawjaini min al-ulfati wal wi'ami wal mahabba wa husni suhba wal ishra. Idan a wajen maganar auratayya ake maganar mu'ashara, ana nufin alaƙar da ke kasancewa tsakanin mata da miji na zaman lafiya da samun daidaito tsakaninsu da kuma kyautata mu'amala, wanda umarni da haka ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ta'ala ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. A wani wuri ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Me ma'anan wa ashiruhunna? Ki mu'amala da mata bil ma'ruf, bisa ga abin da shari'a ta yarda da shi, bisa ga abin da shari'a ta san shi. Allah ya ce mata walahunna, suna da nasu haƙoƙi, mislal ladhi alaihinna, irin haƙoƙin da ke kansu. Wato kamar yadda kuke taƙama kuna da haƙoƙi a wuyan matanku, hakan nan matan suna da haƙoƙi a wuyanku bisa ga abin da shari'a ta sani. Har ma A wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya kwaɗaitar da mu akan wannan kula da haƙƙin da kuma zamantakewa da kyau tsakaninmu da iyalinmu, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Annabi ya ce mafi alkhairinku shine mafi alkhairi ga iyalansa. Ni kam ni ne mafi alkhairin wajen iyalaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka su kuma mata Allah ta'ala ya ja musu kunni, ya ce su ne a ƙasa, maza su ne a samansu, inda ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. A wani wuri ya ce walil rijali alaihinna daraja. A hadisi annabi ya ce law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace da na zan umarci wani ya ma wani sujuda, da na umarci mace ta yi sujuda ga mai gidanta, saboda tsananin haƙƙin ci da ke a wuyanta. Saboda haka waɗannan nasoshi suna nuni akan wajabcin dukkanin ma'aurata kowa ya ji tsoron Allah, ya kyautata mu'amala tsakanin shi da ɗan uwansa. Abin da yake haƙƙinsa ne ya bashi, abin da yake wato hakkin ne namiji a wajen mata a wuyanta ta biya shi, abin da yake hakkinta ne a wuyan shi ya bata. Babban malami Taqiyuddin ya ce huququ zawj ala zawjatihi, wato haƙoƙin miji a makan matansa. Na ɗaya ce an tajullahu wa tuwaqqiru, ta mutunta shi ta kuma girmama shi, wa an tu'ashirahu bil husna, ta zamantakewa da shi da kyau da kuma kyautatawa, wa an tuti'ahu fi ghairi ma'asiyatillah, wa an tuti'ahu fi ghairi ma'asiyatillah, ta yi masa da'a cikin duk abin da ba saban Allah ba, wa an tujiba mutalabahu wal al'adil, duk bukace bukacen miji wanda yake na daidai wanda shari'a ta yadda da shi dole ta amsa masa, wa ragabatihi al-mumkin, duk wani abin da miji ke so, duk wani abin da miji ke kwaɗayi, matuƙar zai yiwu wajibi ne ta bashi. Wa an tusharikahu fi afrahihi, dole ne na daga cikin hakkin miji a wuyan mata, wajibi ne ta yi tarayya da shi wajen farin ciki, sannan ta yi tarayya da shi wajen bakin ciki. Idan yana cikin farin ciki, ta yi tarayya da shi cikin farin cikin. Idan yana a cikin damuwa, ta yi tarayya da shi a cikin damuwan nan. Sannan wa an tahfazahu fi nafsihi, fi nafsiha wa mali, ta yi ƙoƙarin kare kanta, ta kare wa mijinta kanta, sannan ta kare dukiyar mijin. Wa an tasuna baitahu, kuma ta kiyaye gidan mijin. Wala tudkhilhu ajnabiyyan, kar ta kuskura ta shigar mashi da wani ajnabi wanda duk mai gidan bai yadda ba, bai amince ya shiga gidan ba, kar ta ba shi dama ya shiga. Wala takhruj minhu illa bi iznihi, kuma kar ta fita gidan miji sai da yardan mijin. Wa Allah ta tazayyana li siwahu, kar ta kwalliya don wani ba don mijinta ba, hatta dan karan kanta kar ta kwalliya don kanta. Na daga cikin kurakuran da mata suke yi shine ƙoƙarin burge kansu da kansu. Wa an ta tajannab ma yagdabahu, dole ne mace ta yi ƙoƙarin nisanta duk abin da zai fusata mijinta. Wa Allah taliha alaihi fi talabi murahal, kuma kar ta matsa mashi wajen neman wani abu, musamman idan ta san baya da shi. Wa an tuhafiza ala karamati ahli, wajibi ne ta ƙoƙarin kiyaye mutuncin iyalinsa. In tana da ‘yar uwa, wajibi ne ta ƙoƙari, hakkin mijinta ne a wuyarta, ta ƙoƙarin kare mutuncin ‘yar uwan zaman nata, ta ƙoƙarin kare mutuncin ‘ya'yan mijinta, domin zuban mutuncin matan miji da mutuncin ‘ya'yan miji zuban mutuncin miji, ko ba haka ba ne? Sannan wa an taquma bi khidmati auladihim, wajibi ne na daga cikin hakkin shi a wuyanta ta tsayu da hidiman ‘ya'yansa da wanda ta haifa da wanda aka haifa mata, duka ta ƙoƙarin kula da su. Wa an tu'inahu ala ma amkana, sannan ta taimake shi ga duk abin da zai yi inda mardihi, Bai da lafiya, wajibi ne ta taimaka mishi, ta jinyar shi. Aw ajizihi, idan tsufa ne ya kama shi, ya gaza akan wasu abubuwa, wajibi ne ta tallafa mishi. Wa Allah tunkira khairahu wa barru, sannan kuma kar ta inkarin alkhairin shi da kuma nagartan shi. Jiya na je wani sallar jana'iza a nan cikin Alhuda-huda. Lalura ya kai ni makarantar don in ga wani malami, vice principal nasu. Bayan zuhur kenan, sai na iske an yi wani matan wani staff ta rasu. Za a jana'izar ƙarfe 3, na je wajen 2:30 ko ukun saura. Za a ranka ya a tafi, na ce mu je. Wato munasabar in baku labari wannan maganar, wa an tuhafiza ala karamati ahli, sannan kuma wa an tu'inahu ala ma amkana inda mardihi aw ajlihi. Wato mutumin makaho shi ke karantar da makafi a huɗu. Matarsa sai ta rasu jiya. Da na je ta samu malaman sun yi zuku, suna lura, suna tunanin makomarsa.
Domin ita tana gani.
Ita tana gani. Wallahi mata suke faɗa, su dai kowa tana buɗe baki, su dai ba su taɓa ganin mace irin ta ba. Wa shahida shahidun min ahliha, ba su taɓa ganin mace irin ta ba. Duk inda za shi, kafan shi kafanta, duk abin da yake so za ta yi masa, kuma babu wani alaman damuwa, babu wani alaman a in daga makaran daga gidan ne zai taso ya zo aji, ita za ta rako shi. In zai koma, ita za ta zo. In za a je ka, in zai je, duk inda za shi, za ta bar hidimanta ita don hidimarsa.
Bahaushiya ne ita shi ba.
Ita Bahaushiya ce, shi ko mutumin kudancin Kaduna ne. Jiya jiya nan sai Allah ya mata rasuwa. A shahid, shaidan da aka yi mata shine ya ɗauko ni nake ba da mata. Kun ko ga shaidan mutane shine shaidan Allah. Ko ba ka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗin nan ku ne shaidan Allah a bayan ƙasa. Abin da ake faɗa a kan ku ko abin da kuke faɗa a kan game da ɗan uwanku shine abin da Allah ta'ala zai hukunci da shi ga bawa. Ta rasu jiya, Allah ya ji kanta, Allah shi gafarta mata. Kowa na tausayawa bawan Allah nan. Ina za a samu mata da za ta jure kwaranniya irin wannan? Sai dai Allah, ba a rasa. Ba ba ga ba ne. Ummu Salama da mijinta ya rasu ta ce ina za a sami miji irin Abu Salama? Ko ba haka ba ne? Sai Allah ya bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an ga Sidratul Muntaha. To haka rayuwa take. Amma mata nawa ake kuka idan miji ya samu lalura, ya kiran duniya nan te banza da shi. In ma ta san baya gani, sai ce sanda ta zo ta sanda ta wuce ta gaban shi. Har a kai lokacin da shi miji ne fa shi da kanshi ya gama gamsuwa da matar shi ta gaji da shi. Ba ma mafi mune ba, wani har 'ya'yan ma sun gaji da shi. Har damuwa yana faɗa ba don yana jin daɗi ba, amma damuwar zai sa har da inda ya kamata da inda bai kamata ba, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, duk zai gaya ma. Lokacin da yake jefawa yana cefewa alulam haka suke, ko ba ka ba ne? Amma rayuwa ta canza, sai ta banzantar da shi. Wannan ɗabi'an mata ne da yawa, sai wanda Allah ya tsare. Mutuncinka naira kawai. Idan mafi naira mafi mutunci, ko ba ka rayuwa ta kuma bai? In ka ga mace na bin miji so da ƙafa, to naira.
In ba naira to mafi mutunci, mafi da'a. Wai wani mai hikima na cewa menene? Hiyar kalamu liman arada fasahata, wasilahu liman arada kitala. Wai kuɗi yana wake kuɗi ne. Yace ai kuɗi shine fasaha na ƙarke ko? Sai duk wanda ke fasaha, wanda ke son iya magana a ji, to kuɗi shine kuma takobi ga duk wanda ke son ya je yaƙi. Allah ta'ala ya shirya da wancan baiwar Allah, Allah ya ji kanta, Allah shi gafarta mata. Saboda haka wannan haƙoƙin miji kenan a wuyan mata. Ki bar zuwa gidan suna, ki bar zuwa gidan biki, ki bar zuwa gidan karɓan gaisuwa don ki zauna ki kula da mijinki. Ko da uwanki ne ke auren kuwa, ba dai kankar ba kenan. Wa amma huququz zawja ala zawj, malam ya ce amma hakkin mata a kan miji, fa an yu'ashiruha bil ma'ruf, shi ma ya mu'ashara da ita da abin da shari'a ta yadda da shi. Wa yu'amiluha bil ihsani, ya mu'amala da ita da kyautatawa. Wa yahfazu hurmataha, ya kiyaye mutuncinta, alfarmanta, kar ya bar ta diwa ɗibo ruwa. Ina ga kare mutuncin mace shi ko? Kar ya barta da kuɗin cefane ta zo tana ta yawo, yaran anguwa suna gudunta saboda saƙo. Da zarar an ga ta leƙo a falle da gudu, saboda saƙon za ta aika a siyo kayan miya, ko za ta aika kaza, ko za ta aika kaza. Duk abin da zai kare mutuncin matanka wajibi ne ka tsare mata. Kai za ka je ka taro 'yan garuwa, ba aikinta ba ne. Ina ba da magana. Kai za ka je ka nemo mata keke napep ta hau. Ba ka bar ta ta je bakin titi tana wait wait ba. Kai za ka je ka siyo kayan miya. Kai za ka je ka siyo ashana. Kai za ka siyo kalanzir. Ko ba gani? In ba haka ba ka samu wanda zai siyo mata. Kar ka bar gida sai kai kiliyarin wani. Da yake so kuma saboda san banza da san su rage, sun fi son a ba su kuɗin. Daga mace daga kwan kira tana aika ƙwalla mallan so mudun shinkafa shagon Malam Garba, saboda wai mudun shi yana cin gwangwani bakwai, ai gwangwani tara. Ba wai kuma don ta sauƙaƙa mijin ba fa. Idan aka je aka siyo, idan aka je aka so, sai ta cire gwangwani takwas ɗin, sai ta aje ɗaya. Da haka da haka in ya taru sai ta siya. Wuta haram kike ci. Allah ya kyauta. Wala kula wa yura'i ko rahataha wa fitrataha. Ka rinka kula, mutum ya rinka kula da hutun matan shi da fitiranta, ɗabi'arta. Wai ai ka ce in ka san halin mutum ko sai ka ce me? Ka san Allah ta'ala ya kaddara kasalalliya ce, haka nan za ka bi ta. Wani abin ka kawar da kai, wani abin ka ta mata. Ba daidai ne ka je ka yi daren tsiya ƙarfe 12 dare ka zo kana tashinta a tashi a baka tuwo ba. Ba ta ce baccinta. Me yana ka dawa da wuri? Gafata. Kana can filin ƙwallonka. Gafata ne ko? Ba daidai ne matanka da bacci ka tashe ta ba. Ba ta ce baccinta ta huta. Ko Ga manzo Allah ko kiyamar laili in ya fahimci Aisha tana jin bacci, zama jikin shi yake ba dan kar ta farka. Ya buɗe ƙofa a hankali, ya ja a hankali, ya alula a hankali. Ka lura ita yadda take in kana bacci mana, ko ba ka ta koran maka yara, ta koran maka kuda, ta ko in yara ta kuje waje, kuje waje, ko to kai dan Allah ba za ka yi ba. Wa yushariku fi sururiha wa huzniha, ya tarayya da ita in tana cikin farin ciki, in tana cikin bakin ciki shi ma ya fuskan tausayi, ya tarayya da ita cikin bakin cikinta. Wa yuqabiluha bi talaqatin wa bishasha, ya fuskance ta da sakin fuska. Ka je mace kuma ka koma gida yau mana abusan kam darira, in an ji dariyanka da yara ne. Wa yukhatibuha bi rifqin walin, ya rinka magana da ita da tausi da taushi hakan nan. Wa yuwassa fil infaqi alaiha, yana da dan dama ya dan yalwata wajen ci da ita. Wa yasunu shu'uriha, ya rinka kula da damuwar matan shi. Wa yura'i ahlaha, ya rinka kula da yan uwanta. Wa yahfazu karamata, ya kiyaye mutuncinta. Wala yamna'aha anhu, kada ya hana wato mace mu'amala da yan uwanta. Wala yakallifaha min al-umuri ma la tutiqu, kare ya dora mata abin da ba za ta iya ba. Wala yahrimuha ma tadribu min al-mumkinat al-mubaha, dan abubuwan rayuwa wanda take so na halas kana da dama kar ka hana ta. Wa yushrikaha fil masalik al-mushtaraka, ya rinka tarayya da ita a cikin mas'aloli ko maslahohin da suke tarayya, kar ya nuna son kai shi. Wa yu'allimuha in jahila ta'atallah, ya karantar da ita in ta jahilci wani abu wanda yake da'a ne ga Allah, aw ahmalat, ko ta sakaci da shi. Wa yahlumu in ghadabat, in ta taso ta husata, shi kuma yayi haƙuri, kar ta hauka hau. Wala yuharrimuha haqqan mashru'an laha, kare haramta mata, ya hana ta haƙƙin da Allah ta'ala shar'anta mata. Wa yura'i hurriyata, ya rinka kula da ya ce fa ba baiwa bace. Wa yatahammalu al-adha anha, wani cutarwa da wani abubuwa na ba daidai ba a matsayinta na mace tahammuli. Wa yu'ani bi mudawatiha in maridat, in ba ta da lafiya kula da maganinta. Kusan shi ma magani yana cikin nafaka. Matarka ba ta da lafiya, kai ne a hakku daga kai ta asibiti, ko ka kira likita ya duba ta. An rubuta magani kai ne za ka sha, ba ka ce ta aika ma yayanta ba. Ba za a kai masu yin haka ko? Allah ya shaitar da. To wannan shine ishra da wato zamantakewan auren kenan aka yi mana. In an ce zamantakewa, mu'amala, yadda ya kamata miji ya mu'amalanci mata, yadda ya kamata mata ta mu'amalanci miji, yadda ya kamata su mu'amalanci juna. La darara wala dirar. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: mal'unun man ata imra'atan fi duburiha. Rawahu Abu Dawud wan Nisa'i wal lafz lahu wa rijaluhu thiqatun lakin u'illa bil irsali. Malam ya ce hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mal'unun, la'ananne ne, tsinanne ne, wane? Man atamra'atan fi duburiha, wanda ya je ma wace mace fi duburiha, ta bayanta. Rawahu Abu Daud, al-Imam Abu Daud ya rawaito wannan hadisin, wa Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wal lafz lahu, wannan lafazin na Imam an-Nasa'i. Wa rijaluhu thiqat, mazajen hadisin kuma dai amintattu ne, lakin wa illa bi irsal, sai dai an illanta hadisin da cewa hadisi ne mursal. Amma hadisi fa ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da an illanta hadisin da cewa mursal ne ta wannan hanyar, amma an rafa a hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce Hadisi mursali kun ga yana ɗaukan ɗayan ma'anoni guda biyu. Ko dai ya zan wato hadisin da aka cire sahabi kamar tabi'i ya sufa ko ce manzo Allah sama ya ce, ko kuma hadisin da aka samu yan qita'i dai a ciki ko ma a ina ne. To amma idan aka samu sika, mutumin da yake amintacce ne, sai wasala hadisin aka kawo da wannan inqita'i, ina fata mun gane, hadisi yana inganta. Wannan shine abin da ya faru a nan. Ko da hadisi ya inganta cewa mal'unun la'ananne ne. Me ma'anan kalmar la'an? Al-ibtiad anir rahama, nesanta mutum barin rahamar Ubangiji. In an ce mal'unun, wato tsinanne ne, an nesanta shi daga rahamar Ubangiji. Kuma ka lura sai aka kawo mal'unun, wato wannan khabarun mu'akhkhar ne, khabarun muqaddam. Kuma sai idan kaga jimla ismiya, ko kuma nan na khabarun ne muqaddam. Wanne ne mubtadan? Shine man ɗin nan a tamar a taufi dubura. Sai zan ma'anar maganar wanda duk ya sadu ko ya je matarsa ta bayanta la'ananne ne, bi ma'ana Allah ta'ala ya nesanta shi barin rahamarsa. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaita hadisin, wa Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i, wal lafz lahu, wannan lafazin na Imam an-Nasa'i ne. Hadisi na gaba dan mu haɗe su. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanzuru Allah ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburiha. Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i ibn Hibban wa illa bil waqf. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala shi kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yanzuru Allah ila rajulin ata rajulan, Allah baya kallon mutumin da ya je ma wani mutum, mutumin da ya sadu da ɗan uwansa namiji, a imra'atan, ko ya sadu da mace, fi duburiha, a cikin duburanta, Allah ta'ala baya kallonsa kallon rahama ke. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin, wa Nasa'i da Imam An-Nasa'i, wa Ibn Hibbana da Ibn Hibban, wa illa bil waqfi, aka illanta hadisin da cewa hadisi ne mawqufi. Kun gane ko? Amma waqfu idan ya zan wato an samu sahihan mutane amintattu, kaga baya zama ba illa ce wanda take qadiha da zai cutar da hadisin ba. Ina fata mun gane. Shi yasa alal aqalla wannan malamai sun ce wannan hadisin ma hadisi ne hasan lima lahu min al. Idan ka tara hadisan duka guda biyu, fa'idar da za su baka, munin wancan aiki ta luwaɗi. Nan ya ce mal'unun man atamra'atan fi duburiha. To menene alaƙar ma hadisin da babin? Ana maganar mu'ashara. Kaga cikin mu'ashara akwai kwanciyar aure tsakanin miji da mata, ko ba haka ba ne? Cikin kyautata mu'ashara, dan dama daga cin maqasid, manufar da ake so a cimma a aure, ai akwai kauda wancan sha'awa. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ko fa innahum ghayru malumin. To amma wajen mu'asharan nan an baka iyaka. Nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Haka ne? Matanku gonakinku ne, ku zo gonakinku ta inda kuke so, ko ta ko ina kuna iya shiga gonar, amma kar ku shiga inda ba gonar ba. Ina ne gonar? Shine farj. Duk da aka ce fatuhunna kuma min haythu abarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku.
Ina ne Allah ta'ala ya umarce ku? Shine farj, mawdu'il wilada, wurin da ake haihuwa. Haka ne ko? Wannan kuma ashe yana karantar da mu, ko da aka ce namiji shine qawwam, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ashe haƙƙin shi yana da iyaka. Ko da aka ce mace ta wa miji da'a, ashe da'an da za ta yi mishi yana da iyaka. Menene iyakar? Shine duk abin da zai sa ta ya zan bai zan ya sa ta abin da Allah ya hana. Idan ya sanya ta abin da Allah ta'ala ya hana, to haraman ne ta masa da'a. Amma idan ya sa ta abin da Allah ta'ala ya ce ta yi, to wajibi ne ta yi. Ba ma da'a ne ga mijin ba, da'a ne ga Allah kai tsaye. Haka ne ko? Allah ta'ala ya mana gudu. To anan ashe duk ma'asharan da za a yi yana da iyaka da Allah ta'ala ya ce in za a kwanta ga inda Allah ta'ala ya ce a kwanta. To wanda ya je ma wace ta wancan ta baya, man atamra'atan fi dubur, man kaga min alfazul umum, yana daga cikin lafazan da ake amfani da su wajen game zance kowaye. Sai ce atamra'atan, ya je ma wata mata, sawa'un matarsa ce ta aure ko a'a mata ce wadda ya mallake ta ta hanyar bauta, sai ya je mata fi duburiha, a cikin duburarta. Manzo Allah ce tsinanne ne. A wannan hadisi na biyu sai ce a wimra'atan fi duburiha, shi ma ko je wa mace ta bayanta. Wannan shi ake ce ma luwaiqatu sughra, yar karamar luwadi kenan. Akwai babbar. Menene babbar luwaɗi? Shine namiji ya je wa ɗan uwansa namiji. Namiji ya je wa mace ta baya luwaɗi ne. Namiji ya je wa namiji ta baya, namiji ya je wa namiji luwaɗi ne. Sai dai wanne ya fi girma shine namiji ya je wa namiji. Wa in kana namiji ya je wa mace mace ta baya, shi ma yana cikin kaba'ir. Ya dai ko a kaba'iran ai wani ya fi wani muni. Inda muka gane cewa zuwa ma mace ta baya kabira ce, yanda Allah ta'ala ya tabbatar da tsinuwa ko ga wanda yi. To shin tsinuwan nan yana tsayawa ne a ɓangare guda? Kun fahimci abin da nufi? Bai ce mal'una ne ba, sai ce mal'una, tsinanne ne ko? Ita tsinuwar bai hau kanta ba kenan.
Shi yasa.
Mun bai magana? Ita tsinuwar bai hau kanta ba kenan. Zai iya yiwuwa tsinuwa bai hau kanta ba idan ya zama na tilas ya mata, saboda namiji shi ke sama da ita. Wanda ya mata tilasi ko ya mamaye ta, ko duk da yana cikin tilastin, ko kuma ya raina mata wayau da hankali. Idan ya fahimci mutumiyar can ne ba ta da wayewa na ilimi, ba ta da wayewa wato hata ma na zaman duniya. Wannan yasa sai aka taƙaita tsinuwa gare shi. Ina fata mun fahimci. Amma da ta neme shi da hakan, kamar yadda yana yiwuwa yanzu, har akwai shaye-shaye da shafe-shafe da suke yi a mazaunansu don a ji daɗin yin hakan da su. To kaga wannan idan ya zan ita mace ce ma take nema, ko ma ita ce ta koya mishi haka, da ba da mun gane wannan. To kaga tsinannu biyu ke. Saboda ka can an faɗa mal'unin, aka taƙaita tsinuwa gare shi saboda shi ne aglab, mafi yawa maza ke yin haka, su ke neman haka ba matan ba. Ina fata mun fahimci wannan.
Allah ya kare. Sannan hadisi na biyu dai sai ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan. Allah baya kallo. Sai muka ce wani irin kallo? Kallon rahama. Me yasa muka yi taƙayyade da kalmar rahama? Saboda annazru, kallo, ai ɗaya ne daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala, ko ba gani? To dan da ya ce baya kallo, wato Allah ba zai dube shi da idan rahama ba. Ko da haka duk inda ka ji an ce Allah ba zai kalli mutum ba, ko ba zai magana da mutum ba, ko ba ina ba ana maganar kallon rahama, ba zai masa magana na nuna jin daɗi da sauransu ba, amma kallo na fushi da sauransu duk waɗannan za a yi masa. Sai ce ga mutumin da ata rajulan. Kalmar rajul, mutum bai zama ma rajulan sai ya zan baligi. Kun gane? Ba za ka kalli yaro ka ce mashi rajulun ba. Na ba da mun gane. Sai mutum ya balaga yake zama rajul. To amma a wannan kuma sai ya lafaze da kalmar la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan, saboda aglab ne, ana magana ne da aglabi shi ma. Mafi yawanci ai maluɗa idan sashi za su yi luwaɗi suna yi ne da baligai. To lura da wannan aglab ɗin shi yasa aka yi amfani da rajul, don kada a ɗauka idan an yi da ƙaramin yaro an sha ne ko an tsira ne. Bal shi zai mafi illa, zai mafi tsanani, saboda ai shi yaro idan an masa kai tsaye ka san ba da yaddansa aka yi masa ba, ko ba gani? Ko da ko da yaddansa ne, abin da ya za maka sai ba da yaddansa ba, saboda shi bai da hankali, ko ba gani ba? Bai san abin da yake ciki ba. Shi ko wancan babba kaga automatically da yaddansa aka yi masa. To da wanda ya yi da wanda aka yi mawa, har idan sun yi muwafaka da yaddansu aka yi, to Allah ta'ala ba zai musu wannan kallon rahama. Na fata mun gani. Amma shi ma idan matsala ne kamar wancan da muka yi magana, kila fyaɗe ya mashi, ya tilasta masa, ya danne shi da ƙarfin tsiya, ko ya nuna masa wuƙa, ko ya amfani da dama yana neman wani tallafi ko wani agaji a hannunsa. Don kun san da yana daga cikin abubuwan da ake amfani da su a lalata mutane yanzu. Ya shiga cikin wani rigima ko ya fada cikin TLC, yana neman abin da zai sa a bakin salati. Ka san TLC? Ya ce bai san TLC ba. Kun gane? Talauci. Ya rasa yadda zai yi. Ya buga gabas ta kulle, ya je yamma ta kulle, kudu ta kulle, arewa ta kulle. Ya wajen ya Alhaji. Alhaji ya ce mashi shigo, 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 ba zurfi. Ya kai shi wani bangon da shi kuma ajizanci na ɗan adam ya kama shi, ba shi da yanda zai, sai ya sallama, sai aka yi hakan da shi. To kaga a nan za mu iya cewa shi wannan ya shiga babin tilasci. Har yanzu za mu iya cewa tsinuwa yana kan wannan alhajin. Amma irin waɗanda suka zama 'yan kwamiti ko kuma 'yan ƙungiya, 'yan kulob, Ku kaga su da fa'ilan da maf'ulan dukkaninsu tsinannu ne, kuma Allah ba zai masa kallon rahama ba ranar tashin kiyama. Allah ya kare. Saboda haka wannan aiki mummunan aiki ne, kuma lalasab yana cikin abubuwan da suke ci kamar wutan daji, sai inda Allah ya tsare. Mas'alar luwaɗi, mas'alar zina, wallahi iyaye wajibi ne mu faɗaka, mu ranka kula da irin ɗakunan nan na ƙofar gida na samari, a ranka sa ido. Irin kangayen nan da aka mutu babu babba a gida ko manyan gidan 'yan weekends ne, a rinka sa ido. Yanzu lalacewa ta kai mata har makarantu ana zuwa da su, makarantu islamiyyat. Irin makarantun bokon nan, tunda gwamnati ta lalace ba ta iya biyan security. Mutum yana aikin gadi, albashin shi bai 10,000 ba, sannan ka ce ya maka gadi ya kwana, a kuma kwana irin na yanzu na riski, ko ba ga wani a 10,000 baya wata 3 bai samu ba. Kuma makaranta da ke ajuzuwa 20, 30, 10, amma shi kadai. Kuma ya kana son ya zo tun ba raba kar ya tashi sai da safe 6 to 6, sannan kana neman biyan buƙata. To shi yasa kuke ganin yanzu ba wuraren da suke zama mafi haɗari daba na shaye-shaye, daba na kai 'yan mata irin waɗannan wuraren, makarantu. Irin tsofaffin kangaye, da sauran ire-irensu. Allah ta'ala ya shaitar da mu. Saboda haka sai an ƙara sa ido, ana lura, ana wa'azi, ana faɗakarwa, ana yin hukunci gwargwado, sai ka ga Allah ta'ala ya kawo sauƙi. Kuma iyaye kowa sai ya haƙuri, wato ya ƙoƙarin ba da dama a waɗansa duk hukuncin da ya dace da shi in yi abin da ba daidai ba. Wai aka ce kaza tana take ɗanta saboda ƙiyayya na tana son shi ko? Ku lura yadda sata ya dawo yanzu. Yanzu shekaran jiyan nan ake gaya mana an sake shiga gidan wannan gidan Malam Dawo marigayi. Yanzu wato na lura yanzu 'yan kekuna, shaguna da sauransu, kan keke ina jin guda uku aka ce aka balle aka kwashi. Ba jimawa can gidan wajen gidan Audu Goma an yi, shi ma na jin kan kekuna uku zuwa biyar. Gidan Laraba shi ma an yi. Na wajen gidan Toto, kun gani. Kuma an ce matasa ku rinka fitowa ana zagayawa kungi. An ce ka ba da kuɗi a sai soce lakaki. Kai baka ba da kuɗi ba, kai baka fito ba. An magana ka ce Allah shirya, Allah kyauta. Ya to ka ɗan yi ƙoƙari, amma da ya kamata ya wuce haka. Allah shaitar da munasabar da muka wannan shine yadda tarbiyya lalace, abubuwa suka gurbace. Wannan musiba ta luwaɗi Wanda ba kai zato ba, ƙananan yara a makarantun firamare sai ka ji ana zargin yara ya so ya so, wannan na bin wannan, wannan na bin wancan, wancan. Akwai wani kes da aka taɓa kama a wani makaranta, yaro yana bin yara, dan an fita break sai su kulla ƙofa su ki fita. Yara fa ƙanana. Wannan dai sai aka kawo akwai abin da ke faru, ko da aka bincika ku za ka ba ka bi sai aka bace da yarinya kwara ɗaya ne ta zo da abin makaranta, ita kuma daga gidansu ne wata bazawara ta koya mata. Mata, ku daina bari kuna zama zawarawa, ku ta ba mazajen ku haƙuri. Zawarci bala'i ne wallahi, har kuma budurci, har kuma ma ba a ce ba taɓa auren ba. Inda ake samun mazan nan da hayya ala sala, sakar ya kin samu kina ba so ki makanki sababa, ki ba shi haƙuri kawai a daina rigima a wuce wajen. Ko mace girman kan bala'i kawai ta ci wani fa abin da yake buƙata kenan, ya haƙuri mai gida, shikenan ba, shikenan an gama. Ita kuma tana ganin waye shi, ke kuma sakar yana cewa ba baya yi, ya fa kai ki ya kai ki ya baro ba. Ku za ki sake aure ba dole ne ki tsada ba, in ma kin samu kenan. Ko ba ga wani ka taɓa ganin an rage ma namiji albashi sadaki saboda ya tsufa? Shi yana ma ƙara tsufa ne, yana ƙara kima. Allah ya kyauta. نكتفي بهذا والله تعالى أعلى وأعلم. السلام عليكم.